Assalamu alaikum warahmatullah. Yau zan yi magana ne akan wannan finite verb ɗin nan. Amma kada ka manta ka danna min like idan kana so in ɗauko kuma wani darasin na musamman wanda zai taimake ka ka iya Turanci ta cikin sauƙi. Kamar da kuka sani, mun yi duka waɗannan ayyukan da kuke gani, verb ɗin nan, wannan shine mana ya zama mana na ƙarshe. Bari in yi bayani ba tare da ɓata lokaci ba. Na farko dai shine yanda za ka yi amfani da wannan finite verb ɗin, sannan kuma da manufar shi. Manufar shi shine ka bayyana abubuwan da suka zama maka ɗabi'a kake yau da kullum, ka saba yin su da Turanci. Misali da Hausa, ka saba da safe ka tashi ka tafi gurin aiki, ka yi wanka, ka yi brush, ka yi sallah da dai sauransu haka. In kuma ke mace ce, kin tashi da safe, misali kin saba yin breakfast, gyaran gida, dafa abinci, shirya yara su je makaranta da sauransu. So dole ta hanyar wannan finite verb ɗin nan mutum zai dinga yin bayani da Turanci. Ba za ka iya amfani da waɗannan verb ɗin ba ko kuma da sauran wani Turanci, dole ta haka za ka fara. Mu fara daga farko. Yanzu kamar wannan dance. Idan kuka ɗauka dance, kawai yanda za ka yi shine akwai abin da ake cewa minus s plus s. Idan har ya kasance misali waɗanda suke yin abin, misali kamar yanzu a ce sanwa mutane ne. Idan misali yanzu ya kasance waɗannan abubuwan, ko kuma in ce idan ya kasance waɗannan waɗanda za su yi aikin, ko kuma in ce waɗanda suka saba yin abin yau da kullum, ya kasance abin mutum ya wuce ɗaya, so za ka yi amfani da plus s ne. Misali yanzu ai kun gana misali a pronoun muna da he, muna da you da dai sauransu. So duk abin da ya wuce sama da ɗaya, misali yanzu kamar bari ku ce yanzu ce menene wakilin sunan mace? Shine she ko? So wakilin sunan mace shine she. To kawai abin da za ka ce a nan gurin simple shine she dances. She dances. Idan sanwa ne, she cooks. Idan misali tana gama aikinta a duk ƙarfe, ko kuma in ce tana gama aikinta da wuri, she finishes her work early every day. Tana gama aikinta da wuri a ko da yaushe. She plays, tana da wasa ko kuma tana yin wasa. She plays. So haka ne yadda ake furta, ko kuma in ce haka ne yadda ake amfani da wannan finite verb ɗin. Idan kuma ya kasance misali kamar misali kana da mata tana maka sanwa a kullum. So kun ga sanwan abin da ake yi yau da kullum, ba abin da take so ɗaya ba ne ba, shi kenan kuma ba a san ranar ƙara yi ba. To sai ka ce abin da za ka amfani da shi shine sai ka ce she cooks every day. She cooks, za ka ƙara s ɗin nan. Amma idan matanka su biyu ne, to kaga ya wuce guda ɗaya, sai ka ce they cook. Za ka cire s ɗin sai ka ce they cook. Ka gane? Ko kuma idan ke mace ce misali, idan ta zaki muna yin sanwa kullum, sai ki ce we cook every day. Kun ga kaga sai ka zo ka dawo ka yi amfani da wannan kenan, we cook every day. Amma idan ya kasance misali sanwan ke mutum ɗaya ne yake yi, idan I ne, I ma yana cikin plural, to za ka ce I cook. Idan ke mace ce ke ma, I cook every day. Amma idan kai za ka ce misali shi yana yin sanwa kullum, sai ka ce he cooks every day. She cooks every day. She finishes early every day. She plays every day. Misali za ka ce ai idan ta zo kullum nan tana yin wasa, sai ka ce when she comes here she plays every day. A duk sadda ta zo nan tana yin wasa kenan. When he calls me, when he calls me, ko okay, when he called me kenan. Amma tana zuwa nan tana yin wasa, she comes here and she plays every day. Kawai dai manufan shine a duk lokacin da za ka bayyana abin da ka saba yi da kullum, idan mutum ɗin ya wuce ɗaya ko kuma I ne, to za ka cire s. Misali muna yin sanwa a kullum, kaga mu kenan, kaga muna da yawa, sai mu ce we cook every day. Wai dole sai cook ne? A'a. Muna yin tuƙi, we drive a car every day. Muna tuƙa mota a kullum. So tana tuƙa mota a kullum, duk da dai mace misali ba ko da yaushe ne take tuƙi ba, to sai ka ce she drives every day. She drives every day, ko kuma she drive always. She always drives a car. Ko da yaushe tana tuƙa mota. Ina kallon fim, I watch movie. Tana kallon fim, she watches movie. Za ka ga yawanci shi yasa a wajen wani Turancin za ka ga mutane suna ƙara s, ka rasa me ke kawo s ɗin. To wannan shine she watches movie. She watches a movie always ko kuma every morning. Misali yanzu Kamar Labarina ana yin shi, to sai ka ce kana kallon Labarina, sai ka ce "I watch Labarina", ina kallon Labarina. In kuma ita ce, she watches Labarina every Friday, tana kallon Labarina a kowace Juma'a. Akwai abin da ya shafi misali walk. She walk every day from here to their workplace. Misali, ko kuma in ce she walks every day from here to her workplace. Tana tafiya daga nan guraren a zuwa wajen aikinta kullum. She buys a car every day. Duk da ma dai sayan mota ai sai mai kuɗi kullum. Amma misali she buys, she go to wannan every day, she goes to market and buys items. Tana zuwa kasuwa tana siyo abubuwa. So ya dai danganta dai da ban sani ba ko mutum ya fahimta. Idan kana da buƙatar next video wanda zaka fahimta, kamar magana a comment section. Amma yanda abin yake shine, shi wannan duk abin da zaka ce kana yi da kullum. Idan misali, bari in zo na ƙara mana ɗan guntun misali a nan gurin. Yanzu misali idan zaka ce to yana zuwa market a koda yaushe, sai ka ce menene wakilin sunan namiji? Kaga he ne. To sai ka ce he. Menene zuwa? Go ne zuwa haka. He go. Idan ka ce he go, to amma menene? Sai ka ƙara mai es. He goes. He goes to market. He goes to market. Sai ka sa ko frequently ko always ko kuma every day. Sai ka ce to every day. Every day. Yawwa, he goes to market every day. So idan ita ce fa, sai ka cire he ɗin. Sai ka ce she. She goes to market every day. Tana zuwa market a kullum. Dole sai ita, dole sai market? A'a. She watches movie. She misali she works every day. So misali idan ya kasance fa they ne, to sai ka zo ka cire wannan. Idan ka zo ka sa they, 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 to sai ka sa go ɗinka. Nan ne inda za ka zo ka cire waɗannan, sai ka ce they go to market every day. Suna zuwa a market a kullum. Amma menene wannan dai na ɗan yi ɗan takaitaccen bayani. Insha Allah zan yi part 2 akan wannan finite verb ɗin nan domin in yi bayani akan abin da yake nufi ko kuma in ƙara warware shi yadda ya kamata. Saboda haka na gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.